1914. Me yasa? Saboda ya ce ba dai coci ba a ƙasar Zazzau, ba dai Kirista ba. Aka ɗauko sabon sarki aka naɗa, aka zo sai aka sake dawo da motion ɗin za a yi coci. Sarkin da yake su suka naɗa abinsu sai ja baki ya shiru, sai zage-zage suka ce a ina, ba dai ƙasar Zazzau ba. Dalilin kai coci kenan Wusasa. Don haka har yau babu coci a cikin garin Zaria. Wannan alherin nawaye? Na Sarkin Zazzau Alu Dan Sidi ne. To Allah ya gafarta mishi, Allah ya mai rahama, Allah kuma yarda da shi. Kuma ina jan hankalin zage-zage, wannan cin amanar da aka yi wa bawan Allah nan dan ya kare musulmi, dan ya kare musulunci, dan ya kare ƙasar Zazzau, aka mai da kabarin shi ya zama wurin zuba bola, aka mai da kabarin shi ya zama wurin yin kashi a Lakwaja. Ya kamata zage-zage ku kafa wata ƙungiya, a je a share wannan wuri, a cire wannan datti, a kewaye ya tabbata a matsayin kabari ko makabarta, ba a matsayin bola ba. Wallahi da gangan suka yi mai wannan wulaƙancin kawai dan ya ce sai dai musulunci a ƙasar Zazzau. Shine aka kai shi can, kabarin nashi yanzu bola ce da kashi jama'a. Dan musu muka sani, mu ba mu san 'yan demokuraɗiyya ba masu sata akwati, sam ba mu san su ba. Sarakunan musulunci muka sani waɗanda Ɗan Fodiyo ya naɗa, ba mu san 'yan demokuraɗiyya barayin akwati. Idan kun gane wannan jama'a, Denmark sun sake ɗauko hotunan nan da suka yi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun sake watsa su a intanet. Sun ce duk abin da za a yi a yi, an daɗe ba a yi ba. To shawara ta farko da muke ba musulmi shine a karya tattalin arzikin ƙasar Denmark ta hanyar a daina siyan duk abin da aka ce made in Denmark, tun daga madara har leda, tun daga abinci har takardar toilet paper. Duk abin da ka ga made in Denmark, ka haƙura da shi. Ka je a dafa maka lawashi ka ci a gidanka ka kwana, kar ka sai shinkafar Denmark. Wannan irin karya su ta tattali da aka yi a waɗannan shekaru 2 da suka wuce jama'a, sai da ya girgiza ƙasar. Suka dawo suka ce sun tuba. To yanzu sun dawo sun sake yi jama'a. Allah ya sa mu dama tun da suka taɓa manzan Allah muka ce aiki bai same mu ba. Dan mu ka taɓa manzan Allah to ta sakwata ka taɓo jidali. Jidali ba hutu. Wallahi jama'a, shekara 2 muna aikin kafa website a intanet akan raddi ga Denmark. Kuma shekaran jiya mun gama aikin wannan website kakaf, da Larabci, da Turanci, da Faransanci, da yaren Spain. Wannan website ne na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan Denmark, wannan website din na manzon Allah ne, manzon Allah kawai aka yi wa shi. Don haka da muka tashi muka sa rasulallah.net, domin manzon Allah professional manzon Allah ne. Don haka wannan website din muna kira zuwa ga musamman waɗanda suke bincike ta hanyar intanet. Duk abin da ya shafi manzon Allah, in kana buƙata ka samu bayani, bayani na karatu ko bayani na sauti, ka je ka makala wa kwamfuta ka microphone, wato ka makala mata headphone ko earphone, ka makala, za ka ji da Turanci, za ka ji da Larabci, za ka ji da Spaniyanci, za ka ji da Faransanci. Waɗannan manya-manyan yare guda huɗu, duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu akwai murya da rubutu. Sai muka ɗauko wata tasha da ke kan Nilesat, wadda wannan tasha ita ma ta yi wa manzon Allah hidima ce, sai muka yi linking ɗinta. Don haka daga kan wannan website ɗin da zan zo faɗi, za ka iya haɗuwa da tasha Al-Majd lil Hadith, tashar Al-Majd ta hadisai. Hadisan manzon Allah ne ake karanta bukuratan wa asila. Tasha Al-Majd, muna da Al-Majd ta Ƙur'ani, laila nahar Ƙur'ani ake karanta jama'a, ana al-laili wa atrafan nahar, Ƙur'anun yutla ana al-laili wa atrafan nahari. Tasha Almajid ta Ƙur'ani. Sai tasha Almajid ta hadisi, zallar hadisan manzan Allah ake karantawa, ba tatsuniya a ciki, ba Tijjaniya, ba Maliki, zalla na manzan Allah ne kawai. Sannan to wannan website din jama'a, ku je, kar ku bari a barku a baya. Buga www.rasulallah.com. Ga yadda spelling yake: rasullah.net, rasulallah.net. Zan maimaita: www.rasullah dot shine full stop, sai net, duk da small letters, rasulallah.net. Kana buga wannan, to duk abin da kake buƙata za ka samu game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa da muka haɗu muka yi wannan aikin, wasunsu mazauna garin Makka ne, wasunsu mazauna Riyadh ne, wasu 'yan ƙasar Masar ne. Kuma tun a wannan lokacin mun ba su labarin cewa mutanen ƙasar Zazzau sun yi wa manzan Allah kara, suka ce ba za ta saɓu ba, tun da aka zagi manzan Allah za su fito su nuna ɓacin ransu. Amma da yake ba 'yan iska ba ne, ba su fasa shagon kowa ba, ba a yi rushe-rushe ba, ba a zagi kowa ba, amma kowa ya fito ne ya bayyana ɗacin rai da ɓacin ran abin da aka yi wa manzan Allah. Jama'a, a ce an mai da manzan Allah katun ɗin yar bebi, ana sawa a intanet, ana kaɗa, ana cewa ga manzan musulunci, ga Annabi Muhammadu, wai wannan wai katun ya manzan Allah. Ya jama'a, kafirai ba za su bari ba, ba za su gushe ba, suna tsogala, suna neman fada, suna cutar da mu. To me mafita? Wannan matsalar dama akwai ta a jahiliya jama'a. Ita ma matsala ce daga cikin matsalolin jahiliya, ita ce kafirai su tsogali fada, kafirai su tsogali musulmi fada. Wannan matsala ce daga cikin matsalolin jahiliya. Za mu same ta a wa'azin yau ko kuma wanda za mu yi mako mai zuwa insha Allah. Kamar yadda muka yi alkawari jama'a, ƙarfe 10:30 za mu tashi, wato za mu tsaya. Don haka masu tambayoyi rubutattu sai su rubuto, sai dai tambayoyin ran nan an tara su, ba mu ga inda aka sa su ba. Jama'a, matsala ta ɗaya kenan, kun ji ta. Matsala ta biyu, annahum mutafarriquna. Mutanen jahiliya kansu a rarrabe yake. Mutanen jahiliya kansu a rarrabe yake. Waya rauna sam'a wa ta'a mahanatan wa razala. Kuma mutanen jahiliya suna ganin wai biyayya ga shugaba, sauraren shugaba, yi wa shugaba da'a, to wannan wulakanci ne da kaskanci. Don haka mutanen jahiliya a wawwatsa suke, kowa bai yadda da kowa ba, balle ya zama yana ƙarƙashin shugabancin wani. Fa'amarahumullahu bil ijtima', sai Allah ya umarce su cewa in suna son zaman lafiya to kansu ya haɗu. Wa nahahum an tafarruq, an tafriqa. Allah madaukakin sarki ya ainihin hana su rarrabuwa. Jama'a, ku ji abin da Allah ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Ya ku mu'mine, ku ji tsoron Allah matuƙa. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kar ku sake ku mutu sai kuna musulmi. Wa atasimu bi hablillahi jami'an. Ku riƙe igiyar Allah gaba ɗaya. Jama'a, kun ji yadda ake. In aka ce haɗin kai, ba cewa za a yi wai ɗan Tijjaniya ya ci gaba da Tijjaniya kai ya haɗu, ɗan Ƙadiriya ya ci gaba da yi, ɗan Malikiya ya ci gaba da yi, ɗan ƙungiya ya ci gaba da yi, wai kuma a ce kai ya haɗu. A sai a ce kowa ya bar abin da yake, a dawo a haɗu da igiyar Allah, a riƙe Allah. Wala tafarraqu, kar ku rarrabu. Yo, ai ya ishe ku rabuwa in ya zan ana kiran ku da wani suna wanda ba musulunci ba. Wannan a ce ɗan kaza, wannan ya ce ɗan kaza, wannan ya ce ɗan. Allah madaukakin sarki ya ce ku riƙe igiyar Allah, kar ku rarrabu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah gare ku, iz kuntum a'ada, wanda a da makiyan juna kuke. Jama'a, ku ɗauki wannan aya ku ɗabbaka ta a Najeriya. Da ɗan Ƙadiriya da ɗan Tijjaniya ba sa shiri da juna. Mutanen Kano ɗin nan, Kanawa da suka kashe Malam Ja'afar, jama'a, kafin su kashe Malam Ja'afar kansu suke kashewa da. Ɗan Tijjaniya ya kashe ɗan Ƙadiriya a Kano, ɗan Ƙadiriya ya kashe ɗan Tijjaniya a Kano. Me yasa? Saboda suna cikin bakar jahiliya ta Tijjaniya da Ƙadiriya. An gane wannan da kyau jama'a? Allah ya ce ku tuna ni'imar Allah akan ku. Mecece ni'imar Allah? Ita ce musulunci, ita ce Alƙur'ani, ita ce sunna, ita ce manzon Allah. Wannan ni'imar Allah ce. Da can ku maƙiyan juna ne.
Fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa zukatanku. Jama'a, tsakani da Allah, yanzu a cikin ahli sunna za ka iya haɗa ɗan izalan Jos da ɗan izalan Kaduna? Za su haɗu? Tsakani da Allah, kar ku yaudari kanku. Ai an samu wani ɗan bana bakwai ya zo ya ce zai haɗa kansu. Da ya aka tashi taron? Da ashar aka tashi, dukkansu su uku suna tsine wa juna. Shi ɗan bana bakwan yana tsine musu albarka, su kuma dukkansu suna tsine mai albarka. Me yasa? In ya zama ahlus sunna da ahlus sunna, ɗan ƙungiyar izala da ɗan ƙungiyar izala, an samu wani ɗan izalan ya zo zai haɗa kansu. Jama'a, na zo na shigo jihar Plateau, na tsaya zan yi sallah a wani masallaci na ahlus sunna. An idar da sallah, sai na ji wani yana cewa duk wanda ya je taron nan ya yi ridda. Sai na ce manya ɗiban fari. Sai na ce wani wannan taro ne? Sai ya ce taron Kaduna, wai na haɗa kanmu da 'yan tawaye. Na ce wato zuwa taron ma ridda ne? Ya ce sosai. Ya ce daga national ne fa, baka ji? Na ce to. Sai na kaɗa mota ta ne Zaria. Malam, jama'a kun ji, yanzu ɗan izalan Jos da ɗan izalan Kaduna haɗa kansu ya gagara. Saboda me? Shi wannan ɗan bana bakwai ne, bai iya da'awa ba, bai san karatu ba. Da ya zo cewa ya kawai zai haɗa kan 'yan izala. Da malami ne sai ce zai haɗa kan musulmi, sai ce zai haɗa kan 'yan izala. To sai zama haɗin kan 'yan izala ya gagara. To balle haɗin kan 'yan Tijjaniya da 'yan izala, allanka da gawas, ba zai yiwu ba. Balle haɗin kan ɗan Ƙadiriya da ɗan Tijjaniya ko da ɗan izala, ba zai yiwu ba. Amma in ka zo ka ce ku zo a haɗa kanku a kan musulunci, zuciyarku ta haɗu, ƙiyayyar da kuke da juna ku bari. Me ya kawo gaba, jama'a? Ba fa musuluncin ne ya kawo gaba ba. Kun sa abin da ya kawo gaba? Tijjaniya ce ta kawo gaba, Ƙadiriya ce ta kawo, ƙungiyar ce ta kawo gaba. To a aje ta, a ce a dawo a riƙe musulunci. To matsalar shine shi wannan ɗan bana bakwai ya ce ya rusa ƙungiyar, ya rusa ta, ya ce tun daga sama har ƙasa ya rusa, ya kori wane da wane. A halin jama'a, ko a garin nan an yi abin dariya. Nan suka zo a masallatan idinsu su ne mana raddi akan wannan ɗan bana bakwan. Suka rinka yawo wa'azi rididididididi, suna ta zagin masu bin aƙida Alƙur'ani da sunna akan me ga wani ɗan bana bakwai nasu ya zo. Wannan ya ja shi sai ya ji ba zai jawo ba, wannan ba ya ja shi ya ji ba zai jawo ba. Kai da ƙarshe sai ya ce ya rusa su gaba ɗaya, yana so ya haɗa su. Sai suka ce ba su rusu ba. To jama'a, abin da muke cewa yanzu, dan Allah, wannan ɗan bana bakwan da ya zo, shin alheri ya kawo musu ko sharri? Sharri ya kawo musu, dan da gabar da ke tsakaninsu ta lafa, yanzu ya zo ya ƙara raya ta. Don haka abin da nake so in ce daga ƙarshe a ƙarƙashin wannan maganar, in dai har za ku ci gaba da kasancewa 'yan ƙungiya, to gaba ba ta ƙare ba. Domin na tabbatar har ga Allah, yanzu ɗan ƙungiyar izala ta Jos baya ƙaunar ɗan ƙungiyar izala ta Kaduna ko misƙala zarratin, baya ƙaunar shi, ko baƙar gaba ce a zuciyar shi. Ɗan ƙungiyar izala ta Kaduna baya ƙaunar na Jos ko misƙala zarratin. To gaba ce, shine wa kuntum a'da. To menene zai haɗe kanku? Shine ku dawo abin da kuke a kai na ni'imar Allah, shine Qur'ani da sunna. A bar ƙungiyar, a bar Tijjaniyar, a bar Kadiriya, a dawo a haɗa kai akan musulunci. To wai sai su ce wai islamun bila mazhab. Eh, islamun bila mazhab, amma almaliki. Amma in almazhab al-islami ne, akwai mazhaba a musulunci jama'a. Wacce ce? Ita ce mazhaban manzon Allah, mazhaban musulunci. Akwai ɗariƙa a musulunci, ita ce wacce? Ɗariƙar Allah, ɗariƙar manzon Allah. Amma in kana nufin ta Tijjani, to ai ta Tijjanin an kawo ta, wasu ba za su karɓa ba. Don haka wannan ni'ima ta Allah, in kuna son ku ci ta, to jama'a, sai kun rusa waɗannan ƙungiyoyi da mazhabobi da ɗariƙu, sai kun tsaya wa musulunci kawai. Allah ya ce fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Da ni'imar Allah sai kuka waye gari kuka zama 'yan uwan juna, da ko makiya ne. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da kuna gabar ku fada wutar jahannama, sai Allah ya kuɓutar da ku daga wuta. Kazalika jama'a, kun dai ji bayani daga Allah dalla dalla ko? To sai Allah ya ce kamar yadda kuka ji, Yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah zai ci gaba da bayyana muku ayoyin shi, la'allakum tahtaduna, dan ku shiryu. Da haka jama'a, in kuna son shiriya, to duk abin da ya raba ku, ku watsar da shi. Yanzu dai ƙungiyar Izala ita ce ta raba kan ahli sunnan Najeriya. Waɗannan suka ce ba za su bi waɗannan ba, waɗannan suka ce ba za su bi waɗannan ba. Sannan ka haɗa su gaba ɗaya kuma, koda sun haɗu, sai su ce to kai kuma ahli sunnan da kake wajen ƙungiya ba a yadda da kai ba, sai ka shigo ciki. In ka ce to na tuba zan shiga, na shiga Jos, sai waɗancan su ce ka yi ridda. Wato da sun yadda kana musulmi kenan, yanzu ne ka yi ridda da ka shiga ta Jos. Idan ka dawo ka ce to shikenan ka bar ta Jos ka dawo ta Kaduna, su ma sai su ce ka yi ridda. To ashe sai ka zauna a musuluncin ka na asali. To amma in ka zauna a musuluncin kuma sai su ce ba su karɓa ba, sai ka shigo cikin ƙungiyar. Da haka jama'a, in ana so yanzu a zauna lafiya, me za a yi a zauna lafiya? Shine musulunci. Yanzu kun ga jama'a, mu da muka tsaya musulunci, ba ƙungiya, ba mazhaba, ba ɗariƙa, ba shehi, sai manzan Allah. Mu yanzu lafiya muke zaune jama'a, ba ma jin haushin kowa sai wanda ya taɓa Allah da manzan Allah. Yanzu mu duk wanda ya taɓa wata ƙungiya ba ruwanmu da shi, duk wanda ya taɓa wata mazhaba ba ruwanmu da shi, duk wanda ya taɓa wata ɗariƙa ba ruwanmu da shi. Amma duk wanda ya taɓa musulunci, ya taɓa manzan Allah, to ya taɓo mu. Mun zauna lafiya. Su ko yanzu 'yan Tijjaniya, yanzu wani yana ne yana tafarfasa, billahi lazi, yanzu wani yana ne ya suma kafa uku, hankalin shi ya tashi, ya suma, ya faɗi, ya farfaɗo, ya faɗi, ya farfaɗo. Saboda me zai ce Tijjaniya ake wa haka? Wani yana nan yanzu hankalin shi ya tashi, ƙungiya ake wa haka? To amma mu yanzu ko gezau jama'a, ko gezau wallahi, saboda mun san ba musulunci aka taba ba. Duk abin da ba musulunci aka taba ba, manzo Allah aka taba ba, sai mu ce ba komai, ya halatta, daidai ne. Ina fata an gane. To idan kun gane wannan jama'a, 'yan Najeriya, muna kiran kanku akan ya haɗu, amma a bisa musulunci. Kuma abin da ya raba mu shine muka rabu, wasu suka bi Tijjani, wasu suka bi Ƙadiri, wasu suka bi Maliki, wasu suka shige ƙungiya. To duk ku fice, ku rabu da waɗannan mutanen, ku dawo kowa ya jaddada rijistar shi da manzan Allah. Ita ku jaddada rijista da manzan Allah ba sai ka je wurin wani shehi ba, ba sai ka je wurin wani shugaban ƙungiya ba. A idda kake ɗin nan kawai ka ɗauka cewa daga yau to na manzan Allah za ka bi. To matakin farko kenan. Mataki na biyu fa sai ka ce to bari ka tafi koyan sunnar kuma. To wannan kuma ya lazimta me kenan? Malaman sunna su fito su buɗe masallatai su ta karantar da mutane sunna. A manta da maganar wata mazhaba ko ƙungiya ko ɗariƙa jama'a, ta karanta mutane Alƙur'ani da hadisi kawai, zuciyar kowa ta haske. In ka zauna a buɗe Sahihu Muslim, Sahihul Bukhari, Sunan Tirmidhi, Muwatta, a karanta maka ka ji daga manzan Allah, sai haske ya shiga cikin ranka, sai ka ji ka samu martaba, sai ka ji za ka fito baka ƙin kowa. Amma wallahi idan ka shiga masallaci aka yi maka lacca akan Tijjaniya, in ka fito duk wanda baya Tijjaniya sai ka ga bai halatta ya rayu ba. Allah, sai ka ji ka fito kana jin haushin mutane, saboda an ce maka wai munkirai ne, wai duk wanda bai Tijjaniya wai munkiri ne. Haka suke cewa munkiri, kanin kafiri. To kaji kanin kafiri menene? Kafiri ne, ba wani kanin kafiri. Su suka fara kafirta mutane a ƙasar nan, da ta juyo kansu sai suka ce wai ana kafirta musulmi. Ɗaya kenan. Na biyu, malamai su ji tsoron Allah game da amanar da mutane suka ba su, game da amanar da kuma Allah ya ɗora a hannunsu. Domin abin da ke faruwa, in kuka kira mutane kuka ce su taho sunna, to za su dubi aƙidarku, za su dubi ibadarku, amma abu mafi girma da suke duba ita ce mu'amalarku. Malaman ahalus sunna, ku yi ƙoƙari ya zama kuna da kyakkyawar mu'amala tsakanin kai da matarka, tsakanin kai da 'ya'yanka, ko tsakanin kai da matanka ko 'ya'yanka, tsakanin kai da makwabtanka. Makwabtan nan a kasuwa ne, tsakanin kai da sirikanka, tsakanin kai da abokan zamanka a ofis. Amma abin da yake faruwa galibi shine ana samun tifka da warwara daga cikin wasu waɗanda suke cewa suna kira zuwa ga sunna. Saboda haka Bayan musulmi sun bar waɗancan abubuwa sun dawo musulunci, malamai za su zage karantarwa. To jama'a, bari kuma in yi wata magana. Malaman Ahlus Sunna idan sun zauna suna karantar da ku, ku rinka mutunta su, sannan ku rinka kula da rayuwarsu, me zai je, me zai dawo. Yanzu jama'a, mu mutanen Zaria, tsakaninmu da Allah, ranar kiyama in Allah ya tambaye mu akan Malam Ba'are, me za mu ce? Mutanen Zaria, me za ku ce wa Allah ranar kiyama game da Malam Ba'are? Aƙalla malamin nan sai da ya shekara 40 yana karantarwa a garin nan. Shekara 40 yana karantarwa. Ina ɗaliban shi? Ina waɗanda yake jan aya suna kabbara? Ina waɗanda yake jan hadisi ya fasa suna kabbara? Ina suke? An manta da shi. Me yasa yanzu ba shi da lafiya, baya iya yin wa'azi? Ba za ku je ku kai shi asibiti ya samu lafiya ya dawo ya ci gaba da wa'azi ba? Malam Ba'are ba hauka cewa ya ba. Malam Ba'are ba tsufa ya ba ya kasa karantarwa. In ka je ka same shi yanzu, bakin shi rangadadau yake, amma kafa ce take mai ciwo, sannan bai da abinci. Iyakan larurar kenan, kafa shi ce take ciwo kuma babu abinci a gidan shi. Shine kawai dalilin da kuka ji baya karantarwa. A'a, irin karatun da yake da nake magana. Ai dama can yana karantarwa, amma karatun da muke magana da zai zo ya tara mutane irin wannan jama'a, ya tara mutane 500 ko 1000 yana wa'azi ana kabbara, ana yi yanzu a Zaria? Ba yi da lafiya, ba zai iya irin wannan tsayuwar da nake ba, ba dan ya tsufa ba, kafar tana ciwo. Ba zai iya kai awa 3 yana magana ba saboda yana jin yunwa, ba abinci gidan shi. Yanzu tsakani da Allah, me yasa waɗannan malaman naku yanzu na Ahlus Sunna ba za su zama 'yan cuwa-cuwa ba? Ai dole su zama 'yan cuwa-cuwa, saboda muna hira da su cewa suke suna wafkar rabansu ne, saboda in sun tsufa ba za a kula da su ba. Saboda haka in kuka tara musu kuɗin taimakon masallaci sai su kwana da shi. Duk inda kuɗi suka zo gabansu sai su wabce su. Har ma wani yake cewa zan yadda in yi mutuwa irin ta Bawa Mai Shinkafa ne, mutu ban da kokwabo. Haka wani yake cewa wai Bawa Mai Shinkafa ya mutu bai da kokwabo. Shi ya ce yana hauka ne zai yadda. To da suka samu kuɗin sai suka koma yanzu competition suke akan mota. In wannan ya je kakara ya ɗauko wannan, sai wannan ya je ya ɗauko wannan, abin da suke kenan. Jama'a, gaskiya ɗaya ce. Idan kuna son gaskiya, malamanku da suke karantar da ku a rinka samun masu hankali daga cikinku, ba wawaye ba. Kuma ba ni na ce wawaye ba, Allah ne ya ce, ya ce yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Zaka samu malamin Ahlus Sunna ya zage yana ta karantar da ku, amma saboda bai buɗe baki ya ce a kawo ba, malaman ɗariƙa su ne suke bullo da hanyoyi, taxations. Suna da ministry ta tax. In suka ga abubuwa sun lafa sai su ce to jama'a, za a yi fari bana, don haka sadakar gero ce kawai za ta kau da wannan. To bai da geron kunu ne a gida, yanzu sai ga an tara mai buhu 30, sai ce aikin banza, sai da za mu tsaya muna ta muku karatu ba ku kawo sadaka. To amma malaman Ahlus Sunna ba sa haka. To a ringa samun masu hankali daga cikin ku su koma gefe guda su ce yanzu kamar malam wane ba za mu yi tunanin mu sai abinci mu kai mishi gidan shi ba. Bari in yi muku tambihi jama'a. Kun ga rashin yin haka shi ya ja da yawancin malaman nan naku da kuke kukan cewa sun bi 'yan siyasa sun lalace, shi ya ja suka lalace. Saboda 'yan siyasa na ba da kuɗi jama'a. A Adamawa, Atiku miliyan 35 ya ba malaman Ahlus Sunna sanda za a yi zaɓen 2003. Miliyan 35. Wani da aka ɗan yaga mai 500,000 da na haɗu da shi ya ruɗe. Da ya fara mini lissafin abin da zai yi sai ne dariya. Na ce bai san kuɗi ba. Zai rusa gidan shi ya sake sabo, zai aurar da 'ya'yan shi, zai sai mota, zai yi kaza, zai yi shago, zai yi kaza. Na ce eh, na ce ala gafata malam, gaskiya asiri ya rufe. Ya ce haba malam, ana zancen ma 500,000, bai san kuɗi ba. Wadda aljihu kawai za a zuba ta shiga kasuwa ta kare, amma shi diya lissafa rayuwa gaba ɗaya a cikinta. To amma me ya faru kuma jama'a?
Tunda sun ci kuɗin Atiku, haka suka fito kan mimbari fa suna cewa a zaɓi Atiku, kuma ana jifansu. To me yasa ba za su ci kuɗin su ba? Ku ba ku ba da naku ba, don haka haka ba su sai su karɓa. Don haka abin da nake cewa jama'a, ba za mu tashi wurin nan ba kamar yadda muka saba, sai kowa ya ba da sadaka matuƙar yana da hali, har ni kaina. A tara kuɗin nan kuma kai tsayen aka tara su, ko lissafa su ba za a yi ba, a je a kai wa Malam Ba'ari. Wallahi jama'a, wancan kuɗin da aka tara wa tsohon nan, wallahi ya kai awa 1 ya hana waɗanda suka kai su fito. Da sun shirya za su fito, sai ce salati 10 ga Annabi. Ya rinka musu addu'a, ya rinka sun kosa su taho, sai ce kul huwallahu kafa bakwai. Ina sai da suka san dabarar da suka yi sannan suka samu suka taho. Ya rinka shi musu albarka, saboda an kai mai kuɗi, kuma kuɗin duka duka ba su wuce 10,000 ba. Idan mun san cewa za mu tara Malam Ba'are miliyan 1 ya yi salati ƙwaya ɗaya ga Annabi ya mana addu'a, ya kamata mu tara saboda irin waɗannan mutanen jama'a. Dan fa ba ɗan ɗariƙa ba ne, da ɗan ɗariƙa ne da tuni karama yake bayarwa. Malam Ba'are jama'a yanzu wajen shekara shi 100. Duk mutumin da ya shekara 100 a ɗariƙa, har aljanna zai zuba mutane jama'a, har aljanna zai zuba 'yan ɗariƙa. Shekara 100 wasa ce a ɗariƙa? Kuma aljanna zai buɗe ta zuba mutane tun a nan, har mabuɗai zai rinka siyarwa, sai kuma wanda ya ga dama ya siyarwa. Amma kun ga da yake malamin Ahlus Sunna ne, ƙarshen ta yau da yunwa zai kwanan, ba a yi wasa ba. Wallahi kar ku yi mamakin wannan magana, ƙarshen ta yau ya kwana da yunwa. Da haka jama'a, wanda duk yake da hali, a tara kuɗi a wurin nan yanzu a ba su Malam Sha'ibu, ga sunan su ne imamu da'awa, su je su kai mishi. Ɗaya kenan. Wanda yake da halin buhun shinkafa ko masara ko gero ko dawa ko suturu, ka je ka sami gidan Malam Ba'ari, ka je ka yi sallama ka kai mishi, ba sai ka kawo mana ba. Mu ba charity organization ba ne, amma muna tuna muku ne abin da muka san haƙƙi ne a kanku kuma a kanmu. Idan kuka gane wannan jama'a, to yana daga cikin abin da zai haɗe kan musulmi shine malaman musulmi ya zama suna da kyakkyawar rayuwa jama'a. Don wallahi jama'a, wani da yake kirkiro ɗariƙa, shi fa ya san ƙarya ce, tsabar hanyar samun kuɗi ce kawai zai kirkiro. Wani da yake kirkiro fatawar ƙarya, wallahi kuɗi yake so ya samu. Ashe jama'a, rashin kula da malamai masu faɗar gaskiya yana taimakawa rabuwar kan musulmi, kuma shi yake jawo 'yan siyasa su dafe malaman. Yanzu ku duba yadda aka haɗa mutanen Najeriya da malamansu, zagin malamansu suke. Me yasa? Ya ce malaman suna faɗin son zuciya, suna fatawar ƙarya. Jama'ar musulmi, kamar yadda na ce fa, wa'azi ya yi wa'azi, to sai dai kuma abin mamaki ga lokaci ya yi, amma kowa ya saurara. Gobe za a ci gaba da wa'azin nan kuma a ƙarasa shi a gobe insha Allah. Don haka madadin rana ita yau da na ce a gobe za a ci gaba da wa'azin nan kuma a ƙarasa shi a gobe. Don haka kuma kar ka manta fa, yau wa'azin gaba ɗaya ya ƙare akan matsaloli biyu ne ma na jahiliya kai waɗanda suka saka mu a matsalolinmu na yau. Matsalar farko ita ce, me yasa mutane ke bauta wani wanda ba Allah ba a yau? Shine matsalar jahiliya ce. Matsala ta biyu, me ya jawo musulmin yau kansu ya rarrabu? Shine matsalar jahiliya ce. Jama'ar musulmi, za mu amsa tambayoyi insha Allahu ta'ala gwargwadon abin da ya sauƙaƙa zuwa nan da minti 30, sai a tashi 11 daidai insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wani yana tambaya wai akan wasu website ne, albanicenter.com. A ba haka ake rubuta Albani din ba, ba dash. Sannan center din kuma za ka rubuta ta da Amerikanci ne ba da Ingilanci ba, shine TER ba TRE ba, albanicenter.com. Sannan sai wannan quransite.com, babu wannan apostrophe din, babu wannan comma a sama, quran.org insha Allah. Allah ya taimaka. Wani ya ce wai a yi bayani akan maulidi. Bayanin maulidi according to jahiliya gobe zai zo, zaka jin da maulidi ya samo asali a jahiliya. Ya haƙuri dai, ba a taɓa komi ba fa, duk muƙaddima ce aka yi yau din ma.
Ya ce wace hanya ce ya kamata a karanta hadisai don a fahimci mai kyau da mai rauni? Hanyar ita ce a je a koyi ilimin hadisi. Idan aka je aka koyi ilimin hadisi shine sai a iya ganewa wannan mai kyau ne, wannan mai rauni ne. Wato ba a littafi ne zaka je ka karanta ba, a zaka je ne malami ya bi ka a hankali yana koyar da kai har ka iya wannan ilimin. Ina fata an gane. Wani ya yi mana gyaran tuntuɓan harshe da muka yi ranar da muka ce Barnawa ko? Ya ce ainihin ba Barnawa ba ne, Badarawa ne ko? Ba Badarawa ba, Barnawa ko? To ni ma ina jin Barnawan na ce kuma haka ne. Au, Badarawa na ce, to shikenan. To don haka kun ji jama'a, Barnawa ne ko? Na'am. Wani ya ce shin Imamu Malik salaf ne ko ba salaf ba ne? Imamu Malik mabiyin salaf ne. Salaf shine Annabi da sahabbai da tabi'ai, waɗanda wannan hadisi na Imranu dan Husaini ya ritsa, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Dan haka zamanin Annabi da sahabbai da tabi'ai, Imam Malik yana daga cikin tabi'ut tabi'ina ne, yana daga cikin mabiya manhajin salaf ne. Sai dai kamar yadda mu ɗinnan yanzu muna bin tafarkin salaf ne, amma kawai sai ka ji an ce mana wai mu ma salaf ne. Shine Imam Malik ma sai ka ji wani lokacin an ce shi ma salaf ne, ma'ana mujazan ne, majazi ne ake ce mishi salaf, amma mabiyin hanyar salaf ne. Amma salaf su ne waɗannan da Annabi ya karantar da waɗanda suka karantar. To daga nan ne salaf. To duk wanda ya zo baya ya riƙe wannan hanyar to ya zama salafi. Na haka Imam Malik salafi ne. Kuma cewa Imam Malik ya taɓa da'awar cewa wani ya bi shi ya bar Annabi, a'a, Imam Malik bai taɓa cewa a bi shi a bar Annabi ba. 'Yan baya ne suke wannan da'awar. Jama'a, shi fa Imam Malik bai kafa mazhaba ba, daga baya ne mazhaba ta zama siyasa. Kamar Ɗan Fodiyo, jama'a, Ɗan Fodiyo bai kafa gargajiya ba, daga baya ne Turawan mulkin mallaka suka kafa gargajiya. Don haka Imamu Malik bai taɓa cewa a bi shi a bar manzan Allah ba. Don haka duk wanda ya bi Imamu Malik ya bar manzan Allah, ba Maliku ne da laifin ba, shine. Amma Imam Malik bai taɓa cewa a bi shi a bar manzan Allah ba. A ya amurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun? Ba zai yiwu ba. Ya halatta ga musulmi ya yi aikin banki a Najeriya? To wannan matsalar ba ni tattauna ta, amma da yake na lazimce muku yau cewa duk abin da kuke so ku tambaya, in kuma na sani zan faɗa muku, bari in amsa muku matsalar banki. Duk wani banki da ke Najeriya kakab, tun daga Habib Bank har Platinum Habib, har kowanne akan riba ike, shi kanshi akan riba yake, kuma a cikin riba ike. Kamar yadda ka san ruwa ke riƙe da kainuwa, kainuwa tana kan ruwa ne. To bankunan Najeriya gaba ɗayansu maciya riba ne gaba ɗaya. Babu wani banki a Najeriya da ke running on Islamic system. Don abin da yake damun 'yan boko da basu san riba ba shine suna zuwa ƙasar Malaysia da ƙasashen Sudan suna ɗanyi wasu kwasa-kwasai ne akan Islamic banking, sai su zo su ce wai sun kawo Islamic banking a Najeriya. Amma matsalar ita ce a cikin banki ne traditional ko conventional bank, wato irin bankunanmu da muke da su waɗanda suke sun ginu akan riba, sai a je sai a kawo wani tsari, sai a ce wannan tsarin a cikin shi babu riba. Shine misalin da muke muku kullum. Naman jaki ne da naman rago, sai aka dafa su a tukunya ɗaya, amma da aka zo sai aka ware naman jaki aka ba bamaguje, aka ware naman rago aka ba sarkin musulmi ya ci. Shi ba zai ci naman jaki ba, amma ya ci tukunya ɗaya da aka dafa naman jaki da naman rago. Saboda haka banki da zai ce wai a cikin wannan bankin akwai wani riba free, interest free a cikin wannan bankin, to tambaya ita ce, shi bankin akan riba ike? E, to duk abin da ke kan shi riba ne. Don haka fatawar malamai gaba ɗaya ita ce Irin wannan bankin bai halatta a yi aiki a cikin shi ba, bai halatta a buɗe account a cikin shi ba, bai halatta a yi any transaction, duk wata hudda da mu'amala da shi ba. Malamai suka ce sai a hali biyu. Halin farko shine halin da ya zama gaba ɗayan ƙasar babu wani banki wanda ya gina akan tsantsar musulunci. Sai suka ce to a irin wannan halin zai iya zama larura in ta kama ka yi mu'amala da wannan bankin. Wace irin mu'amala? Kamar ka buɗe account ko ta transfer, ba a zo magana aiki ba tukuna. Dalili na biyu, suka ce hali na biyu da zai halatta a yi aiki a irin wannan bankin shine dalili na diplomasiya, dalilin zamantakewar tare. Wannan dalilin shine idan musulmi ba su shiga sun yi aiki a waɗannan bankuna ba, idan musulmi ba su je sun buɗe accounts a cikin waɗannan bankuna ba, idan musulmi ba su sai hannayen jali a cikin waɗannan bankunan ba, akwai tsoron cewa maƙiyansu kafirai su siye hannayen jalin, su zama su ne ma'aikatan, su zama su ne suke gudanar da komai. Daga ƙarshe ya zama tattalin arzikin ƙasar gaba ɗaya yana hannun kafirai. E, idan akwai yiwuwar haka, sai malamai suka ce ya halatta a samu musulmin da ke da taka tsantsan, ba kowanne zubar gada ba, a samu musulmin da ke da taka tsantsan su shiga irin waɗannan bankuna domin yin aiki, su sai shares, su sai hannayen jali a irin waɗannan bankuna domin tsoron kada tattalin arzikin musulmi gaba ɗaya ya zama a hannun kafirai ne. Wato dalili na diplomasiya, dalilin ka a samu a karya ku ta wajen tattali. In akwai tsoron haka, sai suka ce to ya halatta a samu nagartattun musulmi su shiga. Suka ce in ko babu tsoron haka, to lallai ne musulmi su ƙaurace waɗannan bankuna gaba ɗaya. Wannan ita ce fatawar da manyan malamai irin su a Sheikh Abdulaziz bin Baz da makamantansu da kwamiti na fatawa ta duniyar fiƙihu suka bayar a cikin littafin Fatawa Islamiyya. Da haka in kana da littafin Fatawa Islamiyya, in na Larabci kake da shi, ɗauki mujalladi na biyu. Idan na Turanci kake da shi, ɗauki mujalladi na huɗu. Yadda na faɗi maganganun nan, za ga malamai sun amsa su haka. To sai mu dawo, tun da tambayar da aka yi mini cewa ya halatta a yi aiki a bankunan Najeriya a yau, ƙarƙashin waccan fatawar sai in ce ya halatta a samu musulmi masu kishi waɗanda za su je su yi aiki a bankunan nan kaɗai don su kare mana mutuncin mu, ya zama muna da financial security, wato muna da tsaro game da harkar kuɗi. Ba don komai ba jama'a, ƙasar Falasɗin da ƙasar Isra'ila, waɗannan ƙasashen a haɗa fa suke, ƙasa ɗaya ce. Amma daga lokacin da musulmin ƙasar suka janye hannunsu gaba ɗaya game da harkar banki, domin ƙasar Filistin kafin waɗannan Yahudawan su zo, harkar banki gaba ɗaya ma ba ta a ƙasar. Da Yahudawa suka zo, saboda ba Yahude shi akan riba yake rayuwa, nan da nan sai suka kafa bankuna. Suna kafa bankuna sai suka fito da riba. Sai malamai suka ba da fatawa cewa kowa ya janye hannun shi, ka a sai hannun jali, kar a buɗe account, ka a yi transaction na transfer, kada a yi komai. A ƙarƙashin waɗannan abubuwan, musulmi da suka ɗauki waɗannan fatoyin suka yi aiki da su, sai Yahudawa suka bi suka mallake bankuna gaba ɗaya. Ya zama musulmi ba su da ta cewa game da harkar kuɗi na komai a ƙasar Filistin. Shikenan sai musulmi suka fara zama bayi, Yahudawa suna zama 'ya'ya. Shine har aka kai halin da ake ciki a yanzu. To da wannan tsoron sai malamai suka ce to tsoron haka kada ta faru, don an samu musulmin da suka samu kansu a wannan tsoron, ya halatta. Jama'a, a Najeriya bankunanmu akan riba suke. Hannayen jali na bankunanmu duk gaba ɗaya, kakka rage banki ko ɗaya. Duk bankin da ka ji za a sai da hannun jali, shi kanshi sai da hannun jalin na bankin akan riba ya ginu, dan bankin akan riba ya ginu. Don haka a ƙarƙashin wannan fatawar, Ina cewa babu laifi 'yan Najeriya za su iya yin mu'amala da waɗannan bankuna da gwargwadon yadda suka samu kansu. Misali, idan na samu kaina a halin mu'amalar da nake ba ta da alaƙa da banki, to gaba ɗaya in fita daga harkar bankin Najeriya. Amma in na samu kaina a halin tilasci, to in yi wannan mu'amala daidai da gwargwadon bukatata. Amma fa in sani ba halal ba ne, larura ce kawai. In san wannan. Idan na samu kaina a halin idan na je na karanta bankin ko menene account ko menene menene, ina tsoron idan ire-irenmu muka janye ba mu aikin banki ba, dukiyar ƙasarmu za ta waye gari a hannun Kiristocin Najeriya, maƙiyanmu. To anan lallai ne a samu masu kishin addini daga cikin su shiga harkar bankuna. Jama'a, wannan ita ce fatawar da nake yi, kuma wannan fatawar ina mai yin ta ne da fatawar waɗancan malamai. Idan daidai ce, Allah ya ba su lada, ni ma Allah ya bani. Idan kuma kuskure ce, ina fatan Allah ya fi mu gaba ɗaya. Allah ya taimaka. Na'am. Wani ya ce, menene ingancin hadisin da ya ce a karanta a mamatanku Yasin? Wai idan mutum yana kwance yana magagin mutuwa, a karanta mai suratu Yasin. Malamai sun ce wannan hadisin bai inganta ba. Ka karanta littafin Ahkamul Jana'iz. To wannan tambayar ban fahimce ta ba. Ya ce wace ƙungiya ce ko national? Au, yawan ma zira Albani za ka yi. Albani ba sai ka zira shi ba, shi da kanshi zai zira kanshi. Ƙungiyar Izala ce ta Jos, ita ce national. Yau wasu suna ganin wai bari a ɗan abin nan wai ya faɗa dai dan a kama shi. Ƙungiyar Izala ce ta Jos. Wannan ya ce, wai menene hukuncin matar da mijinta ya taɓa to ya ɓata, za ta yi takaba ko ba za ta yi ba? Mace ce mijinta ya ɓata, aka neme shi aka rasa. Saboda malamai sun bincika ba a samo nassoshi daga manzon Allah akan wannan matsalar ba, sai aka dawo matsaloli da sahabbai suka yi fatawa. Wannan matsalar ta fara faruwa ne kamar yadda al'imamu Abubakar ibn Abi Shaiba ya ruwaito da isnadi ingantacce a cikin littafin Al-Musannaf. A zamanin Umar ta fara faruwa. Ga mutum ya bata, an neme shi an rasa. Sayyidina Umar ya fatawa akan cewa sai a saurara zuwa shekara 4, idan bai dawo ba to shikenan sai a ainihin raba dukiyar shi a matsayin gado. Ita kuma daga wannan shekara hudun, daga ran da ya cika shekara hudun, sai ta fara takaba a madadin ya rasu. Wasu fatoyin kuma da suka biyo bayan Umar, kamar fatoyin su Imamu Abu Hanifa, su kuma suka ce a'a, sai a jira sa'o'in shi. Idan sa'o'in shi suka rasu, to a daidai wannan lokacin shine sai ta takaba ita ma, kiyasi da shi kenan, tunda sa'o'in shi sun kare, to shi ma ana zaton duk inda yake ya kare, da haka sai ce takaba. Kun ji fatawa ta biyu. Fatawa ta uku ita ce sai a je a kai wa alkali. Idan alkalin musulunci ya nazarci halin da take ciki, duk fatawar da ya akanta ta yi. Wannan fatawar ta uku, jama'a, ita ce ta fi dacewa, saboda alkali dama dattijo ne mai ilimi. In aka ce dattijo, ba lallai ya zama tsoho ba. Dattijo shine mai kaifin basira da gogiya game da rayuwa da addini. In ya dube ta sai ga wannan yarinya 'yar shekara 20, ma'ana ɗanyen aure ne, sabon aure. Yanzu aka ce wannan ta jira mijinta ɗan shekara 25 sai sa'o'in shi sun ƙare, to nan da shekara 50 kenan. To ita kuma ta zama shekarar ta 70 kenan. To ita mai ta ci a duniya? 'Yan shekara 20 a kafe ta ba miji har shekara 50 mai zuwa? A'a, akwai takurawa. Shekara 4 da Umar ya ce ijtihadi ne, ba nassi ba ne. Domin me? Domin bai kawo wani nassi a kai ba, cewa ya shekara hudun nan ita ce gwargwadon abin da ake ganin in aka tura ɗan aike daga nan ya yi gabas, bayan shekara 1 ya dawo mana da labari, bai gan shi ba, sai a ce to yi yamma, bayan shekara 1 dawo.
Yi kudu, bayan shekara 1 dawo. Kiyasin Umar kenan, ya yi gabas har shekara 4, shine kiyasin Umar. Ashe kun ga yanzu inda Umar yana duniya a yanzu, in dai wannan shine kiyasin shi, wanda kuma haka ne kiyasin shi, to yanzu Umar zai iya ba da fatawar ta aure a cikin wata 2 ko wata 3 kenan. Domin yanzu hanyoyin sadarwa na tashoshin rediyoyi da talabijin da jaridu da wayoyin tarho, yanzu nan za a iya baza bayani a kan shi. Sakamakon wannan za a iya gano yana nan ko bayi nan. Don haka fata wannan ta ƙarshe, jama'a, ita ce ta dace. A kai matsalar ta wurin alkali, alkali ya tsaya yi nazari a cikin ilimin shi da gogewar shi. Idan ya ce, "Ke, na baki fatawa, tafi ki je ki fara idda daga yau," sai ta je ta idda jini 3. In ya ce, "Daga yau na baki fatawa, tafi ki fara takaba," sai ta je ta takaba, shine wata 4 da kwana 10. Don haka ake cewa alƙalai a samu gogaggun da suka karanta alƙalancin hakikatan la khayalatan. Ba wai dan mutum ya zo ya yi diploma ta shari'a shikenan sai a ce ya zama alƙali. Ya san fiƙihu, ya goge, sannan yana da ƙwarewa da gogewa a rayuwa. Waɗannan abubuwan su suke sa a naɗa alƙali, jama'a, ba wai certification ba. In aka samu haka, to sai a yi mata wannan fatawar. To wannan shine abin da ya fi zama daidai insha Allah. Karanta littafin Fiqh Sunna, mujalladi na 2. Allah ya taimaka. Wannan yake cewa, wai gaske ne cewa ƙarshen duniya za a samu addini kashi-kashi kuma haɗewa zai yiwu? To a yadda na fahimci magana cewa gaskiya ƙarshen duniya addinai za su kasu, kuma wannan karkasuwa gashi tun yanzu ta faru. Ai yanzu dai in ka aje duk duniya ma gaba ɗaya, ka ɗauki Najeriya ita kanta yanzu matsala ce. Aje Najeriya ma ita kanta, ɗauko ƙungiyar Izala da muka yi misali da ita, matsala ce. Aje Izala, ɗauko Shi'a, ita kanta ikanta matsala ce. Ɗauko Tijjaniya, ikanta ikanta matsala ce. Yanzu Izalar Jos da ta Kaduna ba za su haɗu ba, sun rantse ba za su haɗu ba, tun daga wani sabo ya zo zai haɗa su sun ƙi. Ina fata an gane. Tijjaniya, wannan tsoho na Kaduna ya ja, wancan gardi na Kano ya ja, kowa ya ce sam ba za ta haɗu ba. Me yasa? Wancan gardi ne, an ce shine wakilin Tijjani, wannan kuma ya ce shine mai bada Tijjaniyar gaba ɗaya. To kowa ya ja kuma an ce ba za a haɗu ba. To Zakzaky shi ma yana cikin yaɗa tashi, sai Hamza Lawal ya zo, shi ma ya ce su Zakzaky 'yan daba ne, ba su da karatu, ba su iya mandaki ba, ba su iya tasarifi ba. Da haka ya sai tasha a gidan rediyon Nagarta, yana ta mandiki, yana ta mandiki, yana ta mandiki, yana ta bayani. 'Yan Zakzaky suka ce wannan ya zo yana kwashe musu jama'a. Shi kuma ya ce, "To ai ku 'yan daba ne, ku dukan mutane kuke yi, mu ku karatu muke, fassara muke, mandaki muke yi." To yanzu Hamziya daban, Zakzakiya daban, su ma kowa ce ba zai haɗu ba. To yanzu ko anan aka tsaya addinan, ai kaga an samu matsala. To in ka ɗauko duniya kuma yanzu, ka tafi Saudiya, kowa ya kama tashi alƙiblar. In ka tafi Iran, kowa ya kama tashi. In ka tafi Misra, kowa ya kama tashi. Gaskiya ne, addinai za su rarrabu ƙarshen duniya. Za kuma mu zo za mu karanta maka nassoshin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Yana daga cikin matsalolin da za mu tattauna. Addinai za su rabu. Annabi ya ce guda 70 za su kasu da wani abu. Ya ce Yahudu sun kasu 71, Kiristoci ya ce 72, Musulmi ya ce 73 za su kasu. 73 ɗin nan da za su kasu, Annabi sai ya ce duk 'yan wuta ne sai dai ɗaya. Aka ce wace? Ya ce wadda ni da jama'a ta muke a kai. Don haka duk zamanin da ka samu kankan kana son zaman lafiya, sai ka ce, to wanne ne addinin da Annabi da sahabbai yake a kai? Sai ka ce to anan ka tsaya. In ba haka ba, duk wanda ka shiga dan wuta ne kai. Tun daga nan duniya kai rijista, wuta zaka, ba aljanna, saboda ba ta manzan Allah kake bi ba. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye.
To me mafita kenan tunda ka ji cewa zai karkasu, sai ka tsaya akan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ga tambayoyin su kenan ko? To amma ga wata. Shin ya halatta iyaye su bar 'yarsu ta rinka fita ma wani ko wasu samari bayan an yi ma wani izini zuwa wurinta? Wato an yi wa wani izini cewa za a bashi ko? To ya halatta kuma a bar wasu su rinka zuwa wurinta? A bai halatta ba. Ai jama'a, in har kuka yi izini kawai ku yi tazarci. Kuna cewa kun yadda, sai a ce to a ɗaura aure. Ku daina ɓata lokaci. Sa rana a musulunci da ake, jama'a, wannan abubuwa ne na al'ada. Kun yadda za ku bashi ya, sai ku ce eh, to a ɗaura aure. In aka ɗaura aure, in ya so ta zauna a gidansu, sanda aka kintsa sai a kai ta. Kun ga ran da ya nishaɗu sai zo ya ɗauke ta je su kwana. Da matar waye kwana? Da matar shi. Haka ne ko ba haka ba? To amma kun ce kun bashi, sun zo sun zauna a zaure sun kashe wuta, to haramun suke yi. Sun zauna su biyu sun kashe wuta, ko sun bar wutar da haske ko security light suka kunna, jama'a, bai halatta musu ba. Don haka abin da ya fi zaman lafiya jama'a, maganar sa rana bata taso ba. Kun yadda aye za ku ba wa na ya, to ana zuwa kawai sai a ce to an bashi din kawai, a ɗaura aure kawai. Amma cewa kuma wai an ba wani kuma a ce a bari wai wasu su rinka zuwa wurinta, wannan kuma ya fi haɗari. Allah ya kiyaye. Ya ce tambayar shi ta biyu, ina hukuncin zuwa wurin mace ga saurayi, kuma shi yana cewa ba aure zai yi ba yanzu, amma ya ce in dai ya ganta kuma ta yi mishi sai ya yi maganar soyayya da ita. To tunda ba aure zai yi ba, da ya je me ya je yi kenan? Ya je zina. Dan dama ɗayan abu biyu ke kai namiji, ko aure ko zina. Ya je neman aurenta sai ya aure. Haka ne ko ba haka ba jama'a? To amma ya ce ba aure zai ba, amma in ya ganta to za su ci gaba da soyayya. To soyayya ba mun faɗa ba jahiliya ce jama'a? Gobe za ku ji yadda soyayya ta zama jahiliya. Irin wannan soyayya da za a ce to a ci gaba da soyayya har zuwa sadda za a aure. Abin da muke cewa shine, idan har ba aurenta za ka yanzu ba, to kawai a kashe maganar. Na ɗaya kenan. Na biyu jama'a, yadda ake magana aure, idan ka ga ya kana so, za ka samu lokaci da za ka zauna ka ganta ta ganka. To a wannan lokaci, to salafiya kuma barin bi ta kanku, 'yan matan salafiya salaf, sai ka ga yarinya kana so, wai in ka zo ganinta sai ta fito da hijabi da niƙabi. To kin yi kuskure, dan ba sallah zaki ba. Yawwa, dan 'yan matan salafiyan nan haka suke yi saboda zafin addini da zaƙewa. In ka ga yarinya kana so, ka zo ka ce Malam Musa a haɗa da ita, to an yadda kaza kaza, sai ka je ka zauna a falon babanta, wai sai ta taho da hijabi da niƙabi da safar hannu kamar kuturwa. A sam, bai halatta ba. Yo safa, a in dai safa hannu za ta fito da ita da ta kafa, to kar ma ka je ka zama waliyin gaba ɗaya, a ɗaura maka aure a kai maka ita a dukunkuna ka ganta an ɗaura aure. Yo safar hannu mai kashe da safar kafa mai kashe da, in ka je ba za ta fito da gyale ba ma, za ta fito ne yadda za ka ganta. Annabinmu cewa ya ka dube ta yadda za ka ga abin da zai jawo hankalinka ka aure ta. To in ta fito da hijabi, ai wannan ta zama malama, ga kuɗin toshinki. A saboda haka kuma salaf ku gyara, kuma salafiya ku gyara. Dan da dama jama'a, wani yana neman wata yarinya fa, wai shi salaf ita ma salafiya, sai zo yana tambaya, yana tambaya ne wai yaya take, kuma yana zuwa suna zama amma bai taba ganin ta ba. To ta sawo hijab yadi 7, ta sawo niƙabi, ta sawo takalmi, ta sawo safa hannu, ta sawo ta kafa, ta sawo tabarau. Ba ta ji tausayin shi ba, ko girarta ba zai kalla ba. A'a. Duka waɗannan abubuwan za ta cire su jama'a. Zai je zauna a falonsu, sai ta fito da kaya irin kayanta na zaman gida, ta ɗauro kallabi, ɗaurin kallabi mai kyau, ta yo riga mai kyau, Ta yo zani mai kyau, ta sawo takalmi, ta taho. Ya zo ganinta ne, Annabi cewa ya tsaya ya dubi abin da zai ja hankalin shi a aure ta. In ga mace a hijabi, ba abin da kake shaida wallahi sai dai imani. Saboda haka ya kamata ku gane jama'a, don haka ku gane wannan kuskuren yana damun samari, saboda wani sai ya aure ta sannan zai je ga baka ce ko fara. To in baya son fara, wani baya son fara jama'a, akwai wanda baya son fara. To hijabi da safa hannu da niƙabi duk sun rufe ta, bai gani ba. Ana buɗe yan ya ganta fara sai ce kai, to na da kiyaye farin komo, wani lokacin fari bai da lafiya ne, sai ka ji yayi nadama, baka yake so. To don haka ku dubi yadda ake yi. Sadda za ta taho, ba za ta taho ita kaɗai ba ne, za ta taho da wata ƙanwarta ko wani ɗan uwanta ko babanta yana wurin. Haka ake yi jama'a. Kai kuma ba za ka tafi da abokinka ba, don ku ji wannan kuskure ne, sai ka ce wai abokinka ya taya ka ku tafi. A'a, in ya ga te mai gobe sai ya dawo. I ya halatta wallahi, in ka tafi da shi, in ya ga te mishi, ya halatta gobe ya dawo. Ba a riga an karkata gare ka ba. Don haka kun taho tare, ka zo, to shikenan baba, eh, wannan abokina ne. A to Salmanu, barka da zuwa, barka da zuwa. To gobe Salmanu sai ya shiryo. A lafiya Salmanu? Ya ce eh, to baba, na zo da wata magana ne. A to bismillah mana. Ce to dama jiya ɗin nan da muka zo, ni ma na zo ne sai kuma na gawa ne. Eh, da ba kwana zai yi ba, ake kwana da akwatin zaɓe, balle kwana da magana aure jama'a. Ina ba ta an gane. Saboda haka haɗari ne in ka tashi tafiya ganin wadda za ka aura ka tafi da aboki. Ba a zuwa da aboki, a addini bai yadda da haka ba. Kuma a hankalce ka ji haɗarin da kake fuskanta, dan gobe zai dawo, kuma in ya dawo ya halatta, tunda ba a riga an ce an baka ba. Da haka in za ka tafi, za ka tafi kai kaɗai ne. In ka je kuma ita ta zauna ko da uwarta ko da ubanta ko da wanta ko da ƙaninta, dan ba wata magana da za ku yi wadda take wai za a ce wai behind the closed door, wai wata magana rufaffiya da ba a so a ji ta mecece. Ka zo ne dama ku zauna. In ka zo, to ka san ustazai salaf sai an yi khutbatul haja, za ka yi inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, saboda salaf ne. To in ka dan gabatar duka, to sai ka rinka kana hada da raha. Manzon Allah ma da yake sayyidu salafiyin yana raha. Dan wani salaf din jama'a kamar mala'ikan mutuwa yake, baya raha. Manzon Allah ma yana raha jama'a. Saboda haka za ka dan jefa raha saboda ka dan kama zuciyarta. Amma in ka zo mata dankam kamar hadari, in ka fita ta ce ba ta son ka dan baka da fara'a. In ka zo za ka dan yi raha a gaban mahaifinta, kaza kaza, a to shikenan. Kuma ka gabatar da kanka, eh, ka gabatar da kanka, ni ne wane kaza kaza. Kai ma ka dan faɗi kwalitin ka, ka ce na haɗa hadda, eh, na haɗa hadda, kuma ina da shago a Tudun Wada, eh, kuma sai ka har hada haka. Saboda ai ba zuwa za ka yi kamar kaje. Jama'a, ya kamata ku gane kaje kamfen ne, kana so ka faɗi nau'inka don ta gane yaya kake. Ka ce kin ga hajji da aka yi bara, eh, to babana ya biya min, don haka ni alhaji ne. Eh, kuma in Allah ya nufa ke ma za mu je. Duka ɗan kwakwaɗaitar da ita, amma ka kai ƙarya, ka faɗi gaskiya. Haka ya kamata jama'a. To wannan shine insha Allahu. Jama'a, sai mun haɗu da ku a gobe a nan wurin ƙarfe 8 insha Allah da rabi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.